Sirbajo, kashi na ɗaya. Sauri yake ya isa gida saboda ya ga 7 da safiya ta yi. Tun da ya je sallar asuba bai dawo ba, yana masallaci sai yanzu. Addu'a yake yi a zuciyar shi Allah da ya sa Aisha ta ga dama ta tashi daga baccin nata na kaddara. Tun daga shigar sa falo ya fahimci addu'ar tashi bata amsu ba. Duba da ganin falon da ya a hargitse kamar filin dambe. Duk da dai dama sabon falon ne zama cikin irin wannan yanayi. Jikin shi a sanye ya haura sama inda ɗakin ta yake. Ilai kuwa tana kwance akan gado tana sharar bacci. Binta ya da kallo, zuciyar shi na kuna saboda tun jiya shaida mata zai koma bakin aiki yau, jirgin 8 na safe zai hau zuwa Port Harcourt, amma shine ko tashi bacci bata yi ba. Inda Sabo ya saba da halinta. Juya ya koma ɗakin shi domin yayi wanka saboda ya san ko toilet ɗin da ya ce zai shiga yayi wanka sai ya kusa amai saboda ƙarni da zarnin da toilet ɗin yake yi. Cikin rabin awa har ya gama shiryawa cikin kakin soja, ya yi kyau sosai saboda dama kyakkyawa ne. Jakar shi ya ɗauko, sannan ya ɗauko key ɗin motar shi, ɗakin ta ya nufa, har yanzu tana bacci. Tashin ta yi, ko da ta buɗe ido ta gan shi, tsaki ta yi sannan ta ce, "Amma wallahi Al'amin kai ɗan rainin wayo ne. Yanzu fi sabilillahi ina bacci zaka zo ka tashe ni?" Bai mamaki ba dan ya saba jin abin da ya fi haka daga bakinta. "Ni zan wuce," ya bata amsa. Kuɗi ya ajiye mata kimanin 300,000 akan bedside drawer. Kallon kuɗin ta yi a wulaƙance sannan ta ce, "Nan menene wannan?" Na ce fa ne, yi amfani da shi kafin na dawo, saboda in na tafi wata 3 zan yi kafin na dawo. "Kan uban can," in ji Aisha ta faɗi tana saukowa daga kan gadon, sannan ta ce, "Wallahi kayi kaɗan. Za ka yi wata 3 ne za ka miƙo min 300,000? Wallahi ba zai yiwu ba," ta faɗi yayin da ta zubar da miyan da ya taru a bakinta a jikin bangon ɗakin. Al'amin ba mai son hayaniya ba ne, don haka ya ce, "Sai nawa kike so?" 500,000, ta ba shi amsa. Bai Musa bai ɗauko ya ƙara mata, sannan ya ce, "Sai na dawo. Please ki yi min addu'a." "A gayas," ta ba shi amsa game da komawa ta kwanta. Fita yi, wani kurtun soja ne ya zo da sauri ya amshi kayansa ya sa a boot, sannan ya buɗe masa bayan motar ya shiga, sannan shi ma ya zagaya mazaunin direba ya tada motar suka tafi, yayin da motoci biyu na sojoji suka saka motar a tsakiya suka nufi airport. Suna zuwa kai tsaye jirgin ya shiga don tuni aka gama shirya komai, jirgin sa ya ɗaga zuwa Rivers State. Tunda Al'amin ya fita ta ci gaba da baccinta, bata tashi ba sai 9, sannan ta miƙe ta shiga bayi ta yiwo alwala ta yi sallar asuba. Tana idarwa kicin ta nufa, madara ta kwaɓa a kofi da Milo, ta zuba ruwan sanyi ta juya yayi kauri kamar chocolate, ta ɗauko gorar faro ta dawo falo ta fara sha. A duniya babu abin da Aisha ta tsana irin girki, san ba ta san shi, shi yasa ma bata iya ba. Zaman take da wuya ta ji ana ringing bell, da sauri ta je bakin ƙofar ta leƙa dan ganin waye. Ihu ta sa tun kafin ta buɗe ƙofar, tana buɗewa suka rungume juna ita da bakin nata, ƙawayenta ne su biyu. Kai tsaye ɗakin Al'amin ta musu masauki don ba ta son Sarina ta in suka je nata ɗakin. A falon shi suka zauna, hira suka shiga yi da wacce ta dace da wacce bata dace ba, su yi gulmar wannan su yi na wancan. Can kuma ta fara ba su labarin yadda suke kwanciyar aure da mijinta kamar yadda suka saba, wa iyazu billahi. Shewa suka yi kawai suna ƙara zuga ta suna faɗin, "Ishat baby, baki da wasa." Dariya ta yi ta ba su labarin yadda suka rabu yau da Al'amin. Ɗaya daga cikin ƙawayen nata mai suna Ruki ta ce, "Wo mutuniyar, kina wuta muna binki da fetur. Ina namu salary ɗin? Tunda kin tatsa mu ma sai ki san mana ko ya kika ce Zuli baby?" "A wannan gaskiya ne," wacce aka kira da Zuli ta bada amsa. Isha ce ta fara magana, "Haba sisters, har sai kun roƙa? Ai kun wuce hakan a gurina, don haka ku kwantar da hankalinku. Ni fa wallahi kun fiye min shi so dubu a gurina, don ni Al'amin da shi da banza duka ɗaya suke. Kuma saboda na san zan baku naku kasan ne ya saka na ce sai ya ƙara min kuɗin, don haka zan baku 200,000 ku raba." Ihu suka yi suka rungume ta suka haɗa baki gurin faɗin, "A hayye sai madan Allah ya biya hajiya." Asalin labarin. Al'amin Jibril Suleiman shine cikakken sunan shi. Matashi ne ɗan shekaru 35 da haihuwa. Ɗa ne ga RT Major General Jibril Suleiman. Mahaifin shi ɗan asalin garin Kano ne, a wata unguwa da ake kira da Lungun Gabari. Can ne asalin tushensu, amma sanadin aikin soja yasa ya dawo Kaduna da zama. A Malale yake da zama a layin Sultan Road. Hamshakin mai kuɗi ne a jihar Kaduna, domin a jerin masu kuɗin Najeriya in aka ce ɗaya to tabbas shine na biyu. Matar shi ɗaya mai suna Hajiya Binta, suna kiranta da Umma, yaran su huɗu. Kabir shine na fara, sannan Al'amin, sai Munawwara da autarsa Amal. Gidan Alhaji Jibrin gida ne gidan tarbiyya, dan yaransu gaba ɗaya babu mai halin banza. Mahaifiyarsu na ba su tarbiyya daidai gwargwado. Kuɗi bai sa ta yi watsi da tarbiyyar yaranta ba. Tun bayan da mahaifinsu ya ritaya ya koma fannin business na ƙasa da ƙasa. Yana da kamfanoni a faɗin jihohin Najeriya, mutum ne shi mai tsoron Allah. Ba shi da buri da ya wuce a yaransa ya sami mai gadinsa a gidan soja. Kullum addu'ar shi kenan. Inda Allah ya taimake shi ya ba shi Al'amin, tun da Al'amin ya fara mallakar hankalin kanshi ya je na sha'awar zuwa aikin soja. Ko da ya tuntuɓi mahaifinsa da batun, ba ƙaramin farin ciki yayi ba, ba a yi sati ba ya samo mishi aikin da yake akwai hanya. Shi ko Kabir accounting ya karanta, yanzu haka yana aiki a CBN, yana da mata ɗaya da yaron shi guda ɗaya mai suna Walid, kasancewar sunan abban su ya ci. Munawwara kuwa yanzu tana JS3, yayin da auta Amal ke primary 4.
Tunda Al'amin ya fara aikin soja, gaba ɗaya hankalin shi ya mai da shi ɓangaren aikin shi, kullum burin shi ya taimaki ƙasarsa. Lokacin a Kaduna ya fara aiki kafin a yi posting ɗin shi zuwa Abuja. Kamar kullum yau ma ya taso daga aiki da misalin ƙarfe 11 na dare. A NDA yake aiki, don haka ta Badarawa ya biyo don zai fi mishi sauƙin isa gida. Ya wuto bus stop kaɗan daidai Galadima Road jikin katangar gidan Babu Boss. Ya ganta tsugune tana kuka, ga gurin yayi shiru babu mutane. Har ya wuce sai ya je yana son sanin me yasa ta kuka kuma take zaune a bakin titi. Rabasa ya dawo gurin ta, layin Galadima Road ɗin ya shiga daidai gidan kallon ƙwallo ya yi fakin, sannan ya fito ya tako da kafarsa zuwa inda take. Sallama ya mata a gigice, ta ɗago kanta tana kallon shi. Ƙarasa matsawa kusa da ita ya ce, "'Yan mata, me yasa me kika zauna a nan kina kuka?" Ganin uniform ɗin soja a jikin shi ne yasa ta ce a ranta, bari in faɗa masa maybe ya taimake ni. Cikin kuka ta ce, "Wallahi mama na ce yau ta wuni tana wankau har zuwa dare, sannan ta samu kuɗin da za mu ci abinci da shi. Tun safe ba mu ci abinci ba, shine yanzu ta aiko ni in siyo garin rogon da za mu sha. Ban sanya aka yi ba kuɗin suka faɗi, shine nake kuka dan na san yau sai ta kashe ni." Ta faɗi tana sake rushewa da kuka. "Ya isa haka, ya isa haka," Al'amin ya faɗi yana kallonta. Ba laifi tana da kyau daidai gwargwado, kuma yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 18 ba. "Ya sunanki?" ya tambaye ta. "Suna na Aisha," ta ba shi amsa. "Ina ne gidan naku?" Nuna masa gidan ta yi da hannunta dan ba nisa. "Taso mu je," ce da ita. Zaro mishi ido ta yi ta ce, "Wallahi na je mata ba saƙon nan yanka ni za ta yi, dan Allah ka wuce ka ƙyale ni a nan." "Ba za ta yanka ki ba, ni zan biya ta kuɗin. Amma amshi wannan ki je wancan shagon ki siyo muku kayan ti." 2,000 ya bata. Godiya ta yi masa kamar za ta yi sujada. Da gudu ta tsallaka titi ta siyo kayan ti, dawowa ta yi ta ce, "Na siyo." Gaba ta yi yana binta a baya har suka isa ƙofar gidan. Ya ce, "Shiga ki min sallama da maman naki." Wucewa ta yi tana murmushi don ita yau ji take kamar sallah saboda za ta sha ti wanda rabanta da shi tun kafin babanta ya rasu, yanzu ko kimanin shekaru 4 da rasuwa kenan. Mamanta da ta fito ta ga soji ne ke sallama, cikinta ne ya murɗa, da kyar suka gaisa, sannan ya mata bayanin abin da Aisha ta faɗa masa. Ya ƙara da bata haƙuri, sannan ya ɗauko kuɗi a aljihunsa kimanin ₦50,000 ya bata, ya ce ki yi haƙuri, sannan duk sanda ya samu lokaci zai dinga leƙowa suna gaisawa. Godiya mama take har da hawaye. Sallama ya mata ya ƙarasa gurin motar shi ya shiga ya nufi gida. Wace ce Aisha? Aisha Bello Musa shine asalin sunanta, haifaffiyar garin Kaduna ce, cikin unguwar Badarawa. Sunan mahaifinta Malam Bello, mahaifiyarta kuma sunanta Maimuna, suna kiranta da Inna. Su uku ne a gurin iyayensu, Aisha ita ce ta farko, sai ƙannenta guda biyu, Zaituna da Umar. Shekarar Aisha 18, mahaifinsu ya rasu tun tana JS1. Mahaifiyar ita ce ta ci gaba da kulawa da su har zuwa yanzu da Aisha take SS2 a wata makarantar gwamnati da ke unguwarsu. Ƙannanta ma duka government school suke yi, rayuwa ce suke mai cike da kunci, dan abin da za su ci ya fi ƙarfin su, sai inna ta yi wankau suke samu su ci abinci so ɗaya a rana. Aisha yarinya ce mai dogon buri a rayuwarta kuma ba ta da godiyar Allah ko kaɗan. Ta haɗu da Ruki da Zuli ne a makarantarsu inda halinsu ya zo ɗaya suka ƙulla ƙawance. Ba su da aiki da ya wuce su yi gulmar ƙawayensu, har gida an sha biyo Aisha akan ta yi gulmar wata a ta. Mahaifiyarta mace ce mai sakaci da tarbiyyar yaranta tun bayan mutuwar mijinta, wanda hakan ya samu asali ne sanadin zafin talauci da suke fama da shi. Kwatsam sai gashi Allah ya turo musu Al'amin. Tunda Al'amin ya tafi bai sake zuwa gidan ba, asali ma baya biyowa ta unguwarsu. Aisha ta fi inna damuwa da rashin zuwan shi, saboda tunda ta dora ido akan shi ta ji ta kamu da san shi. Har bakin titin unguwarsu take zuwa ta tsaya ko za ta gan shi. Babban abin da yasa take son shi, namiji ne na nuna wa ƙawa, ita ko ba ta da buri da ya wuce ashe ta burge ƙawayenta. Yau Juma'a da wuri Al'amin ya taso daga aiki, ta Badarawa ya biyo, har ya wuce layinsa Aisha sai ya tuno da ita, dan shi har ga Allah ya manta da su tun bayan barin shi gidansu. Kwana ya shiga layin, daidai ƙofar gidan ya tsaya. Aisha ce a tsaye a zauren gidan kai ba dan kwali, ta kira mai agwaluma tana siya, tun a gurin ta fara sha. Faɗi take, "Kai malam, wannan da tsami." Mamaki ne cika Al'amin ganin ta da ya a haka, gashi ta sa wata riga da ta bayyana halittar jikinta, dan har ta sama riga ana ganin su. Hon ya mata, da sauri ta kai dubanta inda ta ji hon din, da gudu ta karasa fitowa ta nufe shi da sauri. Al'amin ya ɗauke idon shi daga kallonta, saboda yanda take gudun ya saka halittar kirjinta yin wani juyi na musamman, saboda Allah ya wadata ta da su. Karasuwa ta jikin mota tana dariya. "Sannan da zuwa soja," sunan da ta kira shi da shi kenan. Daurewa ya yi murmushi ya ce, "Yauwa kanwata, ka shigo mana daga ciki," ta bashi amsa. Fitowa yayi suka shiga zauren gidan, gaishe shi ta yi amsa, sannan ya ce, "Lalle ba kya son shiri da ni tunda ba kya mu'amala da dan kwali." Kunya ce ta kama ta, da gudu ta shiga gida ta sako hijab, sannan ta faɗa wa inna sojan rannan ya zo. Murna ce ta kama ta, inna da sauri ta ce, "Uwa ki Aisha, shine kika bar shi a waje? Yi sauri ki je ki kira shi ya shigo ciki." Da sauri ta dawo gurin shi ta mishi iso zuwa cikin gida. Kan tabarmar da inna ta shimfiɗa masa ya zauna, gaishe ta yi cike da girmamawa, sannan ya sanar da su sunan shi da na mahaifin shi. Inna da Aisha ne suka haɗa baki gurin cewa, "Alhaji Jibrin Suleiman dai wanda muka sani?" Mamaki tambayar ta bashi saboda a ruɗe suka yi masa ita. "Eh, shi," ya ba su amsa. Ajiyar zuciya suka yi dukkansu, daga nan inda ta bashi tarihinsu, ya tausaya musu sosai, inda daga ƙarshe ya yi musu alƙawarin kulawa da su.
Tun daga wannan lokacin Al'amin ya maida gidan Inna kamar gidansu, in ya zo sallama kawai yake ya shiga. Sosai yake kulawa da su, yana musu hidima. Tuntuni ya sauya wasu Aisha makaranta ita da kannanta, yayin da ita kuma Aisha kullum son shi karuwa yake a zuciyarta. Zuwa yanzu har waya ya sai mata iPhone 6. Burin Aisha ya fara cika, dan tuni ta sauya ta yi kyau na musamman, ga suturu tana shiga ta alfarma. Ba ta da wata damuwa da ta wuce ta aure Al'amin. In suna waya so tari ta sha yunkurin sanar da shi halin da take ciki sai ta kasa. Yau Al'amin ne ya kawo musu ziyara, bayan sun gaisa da Inna ta tashi ta fice, dama za ta barka ne. Aisha dawa ta kusa da shi ta zauna ta ce, "Yaya Al'amin," kamar yadda take kiran shi. Juyawa yana kallon ta, ganin yadda ta nutsu ne yasa ya gane magana da za ta yi masa mai muhimmanci ce, saboda kwata-kwata Aisha ba ta da nutsuwa. "Ya aka yi ne kanwata?" ya tambaya. Kunya ce ta rufe ta, amma ba ta da zaɓi da ya wuce ta sanar da shi. "Yaya, don Allah za ka iya aure na?" Jin tambayar yayi kamar saukar aradu, dan shi san baya son Aisha a matsayin wacce zai aura, dan ya fi son mace mai nutsuwa. "A'a," ya bata amsa. Kuka ta saka mishi tana, "Don Allah ka taimaka ka aure ni, wallahi tunda na fara ganin ka na ji ina son ka, ka tausaya min, son ka zai iya kashe ni wallahi," ta faɗi tana riƙo kafar shi. Da sauri ya miƙe ce, "Amma Aisha, baki da hankali ko? Ta ya zan iya auren ki? Bari ki jin faɗa miki, baki a cikin irin jerin matan da nake son in aura. Don haka ba zan ɓoye miki ba, wallahi ba na son ki. Ki haƙuri ki nemi wani." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga gidan ran shi a ɓace. Inna ce ta shigo ta ga Aisha kwance a ƙasa, da sauri ta ƙarasa kusa da ita, ga mamakin ta farin kumfa ta gani yana fitowa daga bakinta. A gigice ta ɗago ta, ina babu numfashi. Ajiye ta tayi ta fita tsakar layi tana neman taimako. Napep aka samu aka saka Aisha a ciki, inda ta shiga suka nufi asibiti. Ko da isa asibitin, likitoci suka rufe a kanta sai da suka share awanni 2 sannan suka fito. Inna da sauri ta sha gaban ɗaya daga cikinsu. "Likita, ya aka yi, ya jikin nata?" Da sauƙi, ya bata amsa, sannan ya ce, "Ki biyo ni office." Ya juya ya nufi office ɗin shi, inda Inna ta bi shi a baya. Bayan sun zauna ne likitan ya ce, "Mama, me ya sami yarinyar ki har take yunkurin kashe kanta ta hanyar shan fiya-fiya?" Hankalin Inna ne ya tashi da jin abin da likita ya ce. Da kyar ta bashi amsa da, "Wallahi ban sani ba, ni dai na san bata da wata damuwa, don ko yau ma lafiya na fita na barta. Dawowa ne na ganta a yadda na kawo muku ita." Murmushi likitan yayi sannan ya ce, "Ki tuntuɓe ta, tabbas akwai abin da yake damunta. Zaki iya zuwa ki ganta don ta jima da farkowa." Godiya Inda ta yi wa likitan sannan ta nufi ɗakin da Aishan take. Tana shiga suka haɗa ido da ita, da sauri ta ƙarasa bakin gadon ta riƙo ta. Kuka Aisha ke yi tana cewa, "Inna, na shiga uku, Al'amin ya ce baya sona, wallahi Inna ina son shi, zan iya rasa raina akan sa, ki taimake ni Inna." Dan ƙari. Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Inna. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Aisha, in ban da rigima irin taki, ina ke ina Aminu? Aminu ai ya fi ƙarfin ki, nesa ba kusa ba. Shine dan shirme har da yunkurin kashe kanki saboda shi? To wallahi in bacci kike ki farka, Aminu ba zai so ki ba, saboda ke ba tsara aurensa bace." Kuka ta sawa Inna kamar za ta mutu. Hankalin Inna tashi yayi, rarrashin ta ta shiga yi, da kyar ta yi shiru, bacci yayi awon gaba da ita. Yau Monday Al'amin ne ya taso daga aiki, gidansu Aisha ya nufa, saboda tun da ya ji ta shiru kwana 2 bata dame shi da waya ba, ya san ta haƙura da san take mishi. Shiga gidan yayi kamar kullum, kannan Aisha ne kawai a gidan, su ma da alamu fita za su. Ganin shi yasa suka nufe shi, gaishe shi suka yi, sannan ya tambaye su ina su Inna fa. "Suna asibiti," suka ba shi amsa. "Me ya faru suka je asibiti? Waye ba lafiya?" "Anta Aisha ce ta sha fiya fiya tun shekaran jiya, shine aka kwantar da su." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Al'amin yake nanatawa a ran shi, ko shakka babu ya san shine silar shan fiya-fiyanta. A ruɗe ya tambaye su, wani asibiti ne? Amsa suka bashi da cewa su ma can za su kai abinci. Juyaye ya ce, "Ku taho mu tafi." Sun isa asibitin a lokacin Aishan tana bacci, Inna sai da ta yi mamakin ganin shi. Gaishe ta yi gami da tambayar mai jiki. Amsa ta yi cikin sakin fuska, inda ta ƙara da bashi haƙuri a bisa katobar da Aishan ta yi masa. Kunya ce ta kama shi matuƙa inda ya gaza cewa komai. Muryar Aishan ce ta katse sa da cewa, "Yaya, ka zo ka duba ni ne?" Da sauri ya nufi gurinta, yayin da Inna ta ja kunnen Aishan suka fice daga ɗakin. Gefen gado ya zauna ya kamo hannunta ya riƙe yana kallonta. Tausayinta ne ya kama shi ganin wai duk akan shi take son ta bar duniya. "Wai Aisha?" Ita ce kalmar da ya furta. Kuka ta sa mishi tana, "Dan Allah yaya ka aure ni, ko baka so na wallahi ni ina son ka, in ka guje ni ban san yadda zan yi ba." Ta faɗi cikin kuka wanda ya karya zuciyarsa. Dan Al'amin mutum ne mai tausayi. Rarrashin ta ya shiga yi da kalamai masu sanyi ya ce, "Ki yi shiru, kin ji? Na amince zan aure ki, amma sai kin yi min alƙawarin zaki ci gaba da sona ko bayan mun yi aure." Kai ta ɗaga sannan ta ce, "Har in mutu ina son ka, yaya, na gode da alfarmar da ka min." Hira suka sha ta soyayya wacce a zahirin gaskiya Al'amin tausayinta kawai yake yi ba so ba kamar yadda ta ɗauka.
Jinjina gare ku 'yan tsakar gida. Ku kasance da mu a jibi inda za mu kawo muku kashi na biyu. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko neman ƙarin bayani ko yabawa. Na gode da kasancewarku a tashar tsakar gida.